Masu kallonmu da sauraronmu da wayanda za su kalle mu a nan gaba, kai tsaye kuna tare da wannan tasha ta yanar gizo ta Bahasan TV. Kamar yadda kuke kallo, wani dattijo ne a zaune inda yake fama da wani matsanancin ciwo a ƙafafunsa. Kamar yadda muka zanta da wannan bawan Allah, ya kasance yana fama tare da wani ciwo wanda ya taka tafasa a cikin daji. Bayan ya taka a cikin ƙafafun shi biyu, sai ya garzaya ya je aka cire mai shi. Bayan an cire mai shi, bayan kwana 2 sai ƙafafun suka kumbura. Da ƙarshe dai da suka ɗauki ruwa sai aka yi sikiya, da aka yi sikiya aka cire ruwan. Ƙarshe dai yanzu za mu iya cewa wannan bawan Allah yana cikin wani yanayi wanda sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma wannan bawan Allah dai ƙawahun nan dai sun kusa ruɓewa ko kuma sun ruɓe. Kamar yadda kuke kallo, mun garzaya da shi da niyyar mu tattauna tare da shi, amma saboda yanayin wari da hamami da yake damun wannan wurin da yake ciki a wannan gidan mai da yake ciki na Karatu da ke unguwar Gwaza, Gusau, jihar Zamfara. Amma haka dai muka rutsa dai muka ɗaɗɗauki hotuna, muka ɗauki ɗan bidiyon shi, ba don kuma don mu yaɗa wa mutane don waɗanda za su iya taimakon shi. Sadaka dai mutum zai iya taimakon wannan bawan Allah, saboda wannan bawan Allah da kuke gani bai taɓa haihuwa ba, bai da ɗa, bai da jika, bai aje ba, bai ba kowa ajiya ba, kuma gadin gidan mai yake yi. Yana da mata, amma ita ma tsohuwa ce, ita kanta ta kanta take yi. Yanzu dai duk mai son wani ƙarin bayani zai iya garzaya a gidan man Karatu da ke daura da katangar sojoji, da an wuce kwata 'yan sanda aka wuce mes, to akwai wani wuri da ake ce Makaratu Enterprises, wanda gidan mai ne ya ɗan daɗe amma bai aiki. Idan kun ka je za ku iya ƙara samun bayanai na wannan bawan Allah, kuma za ku iya duba shi ga irin halin da yake ciki. Don haka muke sanar da al'umma cewa su taimaki wannan bawan Allah ga irin halin da yake ciki, ba don komai ba, don goben su ƙiyama, kuma don gobe, don kowa bai san irin yadda rayuwar shi za ta kasance. Da yadda muka zanta da shi yake faɗa mana cewa rashin lafiya biyu ke damun shi, bayan ta kafafun shi ƙwara biyu da kuma ta yunwa. A lokacin da muka je wurin shi yake bayyana mana cewa garin kwaki ne kawai ya ci tun da safe, bai ƙara cin komai ba, bai ƙara cin komai ba. Duk da yake mun yi ƙoƙarin mu ɗan saman mai abin da zai ci, amma dai mun san mu kamar ba za mu wadatar ba. Allah ya sa kuma Allah ya kawo wanda zai taimake shi ya ceci rayuwar bawan Allah nan. Kamar yadda za ku kalla, kun ga yadda ƙafar shi take zubar da ruwa, take zubar da ruwa wanda dai na wari na ɗoyi, wanda idan ka zo wurin ma idan ba ka sa face mask ba ko ka daɗa hancinka, to da wuya ka iya zuwa wannan wurin. Amma ba don komai ba, don mu yaɗa wannan bidiyon irin NGOs, masu hannu da shuni, gwamnati, ɗaiɗaikun al'umma, wanda kowa zai iya ba da gudunmuwar shi, mai abinci zai iyawa, wanda zai iya kai shi asibiti ya kai shi.
To baba, mi sunanka da Allah? Eh.
Allah ya sa a dace, kuma Allah ya sa mun yi dace da irin wayannan lokutan da duk wanda ya kalli wannan bidiyon zai masa addu'a.
To gashi mun same ka, gashi baka da lafiya. Mi ka damunka? Mi ka damunka rashin lafiya?
Allah ya taimaka.
To tsawon wani lokaci wannan rashin lafiya ta ɗauka?
Ku biyo mu za ku ga yadda muka tattauna tare da shi a wannan hali.
Ya sati biyu.
Sati 2. Me a sanadiyar wannan rashin lafiya?
Shaka daji ne.
Daji. To yanzu gashi mun zo a wannan gidan mai. Wani taimako haka so al'umma su ma na rashin lahiyarka su taimaka ma?
Taimako ba da ga yi dacewa kan da Allah shi za a yi. Mun wuce ga yawanci bin wuce ga da mani. Amma duk abin da kan da Allah da tsoron Allah, alhamdulillah.
To gashi an samu wasu waɗanda sun ka ce za su iya taimaka ma. In sun ka taimaka ma za ka bar su su zo a ma aiki ka samu lahiya.
Insha Allah.
To a wani wuri kake in ana son a ganka?
Ina nan wani koyaushe.
Eh, mi sunan nan unguwarku?
Yau ga Hassan wani. Ka ji yau ko?
Mm.
Yau ne shi.
Mm. To kana da ɗaya?
Ko guda ban da wallahi.
Baka da ɗaya?
Guda ban da.
To 'yan uwa fa?
To 'yan uwa sai akwai su, amma sai dai wata guda kawai.
To yanzu kana da number waya wadda in ana son a kira ka a same ka za a iya samun ka?
Abin ni ban da wani.
To wa ka wakilta wanda in an ka kira za a iya samun ka haka da sauransu, ko a yi amfani da lambobin wayan mu?
Kabiru. Kabiru.
Malam, me sunanka?
Kabiru.
Gashi mun riske wanga dattijo irin halin da yake ciki na wannan ciwo da yake ciki, kamar yadda muka ɗan tattauna tare da shi.
Eh.
Ya kake da shi?
So abun arziki ne ya haɗa mu da shi nan wurin aiki ne, ni kuma ina aiki wurin.
Bai da ɗaya?
Eh, to yana da ɗaya, amma ɗayan ɗan uwan shi ne, ɗan wa da ɗan ƙane suke da waɗancan yara.
Yana nuka na banda.
Eh, shi ɗaya na kan shi abai da.
Baka da ɗan ɗa na kanka?
Eh.
To gashi mun riske shi. Yanzu idan muna son mu tallafa ko kuma wasu suna son su tallafa mai, a ina za su same shi?
Eh, a nan gidan man karatu, hanyar Unguwar Gwaza.
Hanyar Unguwar Gwaza.
Eh.
To wannan ciwo kusan wani lokaci ya ɗauka yana fama da shi?
Wannan ciwo cikin lokaci ya same shi, sati ɗaya yanzu. An kai mai ma sakiya, shi ne sa ƙawar ta haka.
Ok, sakiya ita aka yi?
Sakiya an kai mai, eh.
Ita ta yi jawo wanga matsala kenan.
Saboda ruwan da ƙawar ta yi, ta yi dam, sai an kai mai sakiya.
To wani abu ya taka ne ko haɗari ya yi ko?
Ya ɗan Iccen tafasa.
Icen tafasa ne.
Shi ya taka sai ƙawar ta kumbure.
Ta kumbure.
Eh.
Sai kuma ƙarshe ta kasance haka.
Ta kasance haka.
To muna godiya.
To.